Tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi na 2726, Juwairiya matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take cewa wata rana manzalla ya kwana a ɗakina, sai na yi sallah ta rakatan alfajiri, sai na yi sallah asubahi na a inda na saba yin sallah, sai na zauna a wajen ina ta azkar, ina ta cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, tana ta azkar nau'i daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo a masallaci, ya ga tana zaune. Annabi ya koma masallaci. Wasu malamai, wasu wata ruwayar kuma tace ya fita uzurin sa ne. Mazalla da hantsi kamar 9 ko 10, annabi sai ya dawo gida, ya ganta tana nan a inda take zaune. Mazalla ya ce, ya Juwairiya, wai tunda na barki baki bar inda kike zannan ba kina ta azkar? Ta ce, ya mazalla, tun asbahi ina nan ina ta zuba ruwan azkar. Mazalla ya ce, ikon Allah, ni kuma akwai wasu kalmomi da na faɗa ƙwaya huɗu sau uku, duk abin da kika faɗa kuma na faɗi wanda ya fi ki lada. Sai hankalin ta tashi. Ha, ka duba yadda yanzu muka faɗa ladan subhanallah alhamdulillah fa, gashi su take faɗa, amma manzo Allah ya ce ya faɗo wani abin kuma da ya fi nata, kuma ƙwaya uku kawai ya faɗa fa. Ta ce, ya manzo Allah, me wannan? Sai manzo Allah ya ce, cewa na yi subhanallahi wa bihamdihi, ta zo? Akwai ta ciki ko babu? Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi, tare da yi masa godiya, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Manzo Allah ya ce wannan kalmomin na faɗa, kin gansu nan so huɗu, na faɗe su so uku, sun fi abin da kika faɗa ɗin nan tun zaman ki kina faɗan subhanallah walhamdulillah. Manzo Allah ya ce abin da na faɗa ɗin nan sun fi wanda kika faɗa lada. A ciki akwai godiya ko babu? Akwai godiya. Shi yasa Ibn Baz ya ce duk mutumin da idan garin Allah ya waye bai faɗin wannan kalmomin ƙwaya hudun nan su uku, ya ce yawa kansa, ya tafka kansa babban asara. Abu ne fa wanda a minti ɗaya zaka gama. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ba za ka yi minti ɗaya ba, za ka yi ƙwaya uku, ba zai kai minti ɗaya ba. Malamai suka ji saɓani, shin za ka yi wuce su uku ko kuma ƙwaya uku za ka tsaya? Wasu malamai suka ce za ka tsaya a ƙwaya uku tunda manzo Allah ya mata adadi, ya ce ƙwaya uku na faɗa. Duk azkar da ba masa adadi ba shine zaka wuce, wanda an masa adadi suka ce zaka tsaya inda aka masa adadi. Ibn Kathir